Ana ganka ne da shi yasa ka gana ɗan kashe ido. Alhamdulillahi alladhi khassana bi khairi kitabin unzil wa sharrafana bi khairi nabiyyin ursil وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Three, two,
Yau muna 12 ga watan Rabi'u Nisani, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara 2024, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin wannan littafi na wato Asalibul Mujrimina, wato uslubi na mujrimai masu kunnen ƙashi, fi tasaddi li da'awatil mursalina wa aqibati zalika, wajen yadda suke fito na fito da da'awar annabawa da kuma yadda daga ƙarshe take kayewa. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 68 ga wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi 211. Malam ya ce al-uslubu sabi'u ashara, uslubi hanya ta 17 da mutanen nan suke bi shine alharbun nafsiyya, yaƙi na rai, wata hatimul ma'anawiyya, da kuma rusa abin da yake ma'anawi. Mun san abin da yake akwai hissi wanda idan ɗan adam ke gani, akwai abin da yake ma'anawi wanda ido ɗan adam bai gani kuma ya yarda cewa akwai shi, kaman hankali, au kama tusammal yawm, ko kaman yadda suke faɗa a yau suna ce mata alharbul barida, suna ce masa yaƙin ruwan sanyi, wato a yaƙe ku cikin a muku yaƙi na tunani, a zo a ruguza ku ba tare da an ɗauko makami ba. In makami za a ɗauko amfani da shi wajen yaƙar ku, to wannan ya zamanto yaƙi ne wanda yake hissi, dan abin da ake yaƙar ku da shi ɗin kuna kallo. Amma in ta hanyar tunani za a yaƙe ku, to wannan yaƙi ne ma'anawi. Gashi nan a lamba na ɗaya ce zakara ba'dul bahisina anna al-harban nafsiyya, wasu daga cikin masu bincike sun faɗi cewa yaƙi na rai yutlaqu alaiha mustalahatun idda, akan faɗi wato istilahohi masu yawa akanta, minha al-harbul ma'anawiyya, akan faɗi haka, sannan wa harbul afkar, da kuma yaƙin tunani wanda shi ake ce masa gazawul fikiri, ko da turanci me suke ce masa? Eh, to shine wa hurubul wato al-iradat, wa hurubul a'sab, wa hurubul ad-di'aya, wa hurubul isha'a, wa hurubul aqaidiyya, wa hurubul siyasiyya, da ana kiran shi da waɗannan sunayen. Yaƙi ta fuskar siyasa, wa hurubul dimagiya, da kuma yaƙi ta fuskar ƙwaƙwalwa, an gane, wa hurubul kalimati ila akhirih. Yace ka duba Muhammad al-Mukhallab, al-Harbun Nafsiyya fi Sadr al-Islami, bugu na biyu, ar-Riyad, Daru Alam al-Kutubi, a shekara ta 1413, shafi na 22. To mafi ƙarancin abin da zaka halattu wanda mutane za su iya fahimta shine abin da suke ce masa gazawul fikiri, yaƙin tunani, wanda yana daga cikin yaƙi mafi sharri shine a yaƙi tunaninku. Daga nan da aka yaƙe ku ta fuskar tunani aka rusa ku, to kun rusu, sai dai yadda hali ko. Wahiya anwa'un min anwa'il hurubil khafiyya, wannan yana daga cikin nau'i na yaƙi da ake ma al'umma, yaƙin da yake ɓoyayye. Shi yasa wani lokaci zaka ga wasu za a ɗauka a cikin ku Su za a turo kuma su ne mayaƙan. Sannan za su zo wa al'umma cewa alheri suke nufinta da shi. Allati tustahdafu, wacce ake nufi da ita, awwal ma tustahdafu, farkon abin da ake nufi da ita shine an-nafsul insaniya, ran mutum, la ihdasi, dan farar da alistijabatil matluba, wato amsa abin da ake so mutum ya amsa, sannan wal muhaddadatu minha, da kuma abin da aka iyakance wanda ake so din mutum ya amsa. Wa ala qadar najahi hadhihi al amaliyya, gwargwadon yadda aka samu sakamako ta fuskar wannan aikin, ta tahaqqaqul ahdaful matluba, to manufar da kuma ake so ta tabbata din ake nema, wato take tabbata din. Wannan ya zo gashi nan a namba ta biyu, ja'a fi nadmil madiyya li jaysh al-amriki fi al-fasl al-ashir al-faqra, a shafi na layina 278, a gashi nan banada bi ma nasuhu, ya ce tal'abul harbun nafsiyya fil waqt al-hashim fi tahqiq al-ahdaf al-matluba. Wanda wannan mun riga mun sani cewa yanzu ka kalle gazawul fikiri da aka yi mana a nan ƙasar. Da Turawa suka zo a farko, yana daga cikin dalilan da ya sa iyayenmu a nan suka ce ba su yadda da karatun boko ba. Na farkon sanda suka ce ba su yadda da karatun boko ba, abinda suka yi sun yi daidai, saboda da Bature ya zo nan ƙasar farko da ilimin boko, wanda suka zo da maganar karatun boko missionaries ne. Shi yasa har yanzu makarantun farko da ake karantar da boko a nan ƙasar ake kiransu missionary school ko. To banda sun yace ba su yadda ba, da mutanen da za a riddantar da su da sunan karatun boko da Allah kaɗai ya sani. A wannan lokacin iya ijtihadin su kenan. Da aka zo a farko karatun boko tirsasa mutane ake sai an yi, amma yanzu da aka yaƙi tunanin mutane, ba kuɗi ake bayarwa ba ma karatun bokon ya gagara. Ba haka aka yi ba yanzu? Da jan mutane ake, lallashinsa ake su zo, amma sai aka bi wani matakai da aka yaƙi tunanin mutane, sai ya zamanto yanzu kuɗi ma suke bayarwa don a yi karatun, kuma karatun ya yi mai ya gagara. Abin da ya faru ke da malam ya ce wato takazu hadhihi al-hurub, akan riƙi wa'annan yaƙunƙunan suwaran, wata irin sura, wa ashkalin idda, da kuma shakali waɗanda suke masu yawa. Ba'aduha, sashin ta, mushtarakun, wato an yi musharaka, baina asnafil mujrimina, tsakanin ɓangarori na masu kunnen ƙashi, masu fito na fito da da'awar annabawa ɗin. Wa ba'duha, sashen ta, yaktasu biha sinfin duna sinfin, wani kuma zaka ga wani ɓangare ne yake ɓanta da ita banda sashi. Wasu aktasiru huna, malam ya ce da sannan zan taƙaita maka a nan, ala dhikri ma kana mushtarikan, akan abin da ya kasance zan ambatan maka wanda yake an yi musharaka, duna ma kana khasan, banda abin da ya kasance yake banta ga wasu. Zai ambatan maka a nan gurin wannan hanya ta gazawal fikiri, dukkan maƙiya Allah da Yahudu da Nasara da munafikai da mushrikai duk sun yi musharaka a ciki wajen ya za a yaƙi al'ummar musulmi, ya za a yaƙi addinin ta yaƙi na tunani. To shine malam yake cewa is sayati fi mawdu'ihi insha Allah ta'ala, in Allah ya so bayani zai zo wanda kuma kowanne yake banta da shi in Allah ya so. Sai ya ce wa bil ijmali, wa hiya bil ijmali, ga sanan a dunkule. Na farko as-sukhriyatu wal istihza, izgili. Na biyu at-tajwi'i, yunwatar da mutane. An fahimta ai? Na uku at-ta'isu, sawa mutane ɗeba tsammani akan abu. Na huɗu at-tashhiru, shine a ɗauko abin da bai kamata a shaharantar da shi a yaɗa shi ba ko ina a yaɗa shi.
Na biyar akwai at-takwifu, tsoratar da mutane akan abin da bai kamata a tsoratar da su shi ba. Na shida akwai at-tahdidu ga waɗanda suke da alaƙa da addini. To shine malam ya ce at-tafsilu, bayani daki daki. Yanzu ya faɗa maka su a dunkule. As-sukhriyatu wal istihza, izgili. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce zuyina lil ladina kafaru al-hayatid dunya, an ƙawata makafarai rayuwar duniya, wa yaskaruna min alladhina amanu, su da rayuwar duniyar ta ƙawatu gare su, shi yasa suke izgili ga masu imani. An fahimta yi? To wannan yasa kaga Allah yana talallashin annabi da raguwar annaba a Qur'ani, ana ce musu su yi haƙuri. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa cewa wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi izgili ga manzannin da suka zo kafin kai. An fahimta yi? Wannan cikin suratul ra'adi, wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Haka Allah ya faɗa. Wani wajen Allah ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Ayi musu izgili, a ƙaryata su, a cutar da su, Allah ya ce har sai taimakon mu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalina. Sannan wani wajen Allah ya ce hatta idza sta'asar rusul wa bannu annahum qad kuzibu, mandanni sukan ɗeba tsammani, sukan tabbatan an ƙaryata su, su ɗauka cewa gudunmawa daga Allah ba za ta zo ba. Allah ya ce ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo musu. Yanzu annabi Lut alaihi salam, ai Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari bayan da mala'iku suka bar wajen Annabi Ibrahim. Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u, sanda tsoro ya bar Annabi Ibrahim, waja'atul bushra, bishara ta zo masa cewa zai haifi ɗa Annabi Ishaq, zai girma ya haifi ɗa annabi Yaqub. Allah ya ce yujadiluna fi qaumi Lut, sai ya zo yana tattaunawa da manzannin da muka turo akan mutanen annabi Lut. Allah yake ce masa ya Ibrahim, a ruwanka fita, innahu qad ja'a amru rabbik, al'amarin Ubangijinka ne na cewa sai an musu azaba ya zo, wa innahum atihim azabun ghairu mardud, azaba za ta zo kuma wallahi in ta zo ba wanda zai iya mayar da ita. Ana nan su sun gama nasu asamin din, sun bar garin Annabi Ibrahim, daga nan sun wuce wajen annabi Lut. Allah madaukakin sarki ya ce falamma, wato ya faɗi cewa da suka je, walamma ja'at rusuluna lutan si bihim wa daqa bihim zar'a, da yaji cewa ga baki sun zo, sai yaji cewa ya shiga cikin matsala. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce kai wannan wuni ne wanda yake cike da matsala, saboda an kai yanayin da baƙo ma ya zo gurin ka fa, saboda ɗabi'a da al'ada ta namiji idan ne namiji ya zama matsala. Yana jin cewa an ce ga baƙi nan, ya ce wa qala hadha yawmun asib, wannan wuni ne da yake cike da wahala, akwai matsala a ce baƙi su zo gurina. Su kuma mutane suna jin an ce baƙi sun zo gurin annabi Lut. Allah ya ce wada'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutane sun taho ana gaggawa. Saboda ka da an ce baƙo ya zo gurinka, kawai sai ka ji sanarwa, sai shela, sai ga an duro gidanka, ko ka yadda ko baka yadda ba, da ƙarfin bala'i sai an danne su, an yi amfani da su. Shi yasa ana jin cewa baƙi sun duro, wada'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Allah ya ce wa min qablu, kafin zuwan mala'ikun, kanu ya'maluna sayyi, dama wannan mummunan aikin shi suke. Da suka zo, annabi Lut ya ce musu qala ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibanati hunna atharu lakum, ga 'ya'ya mata nan mana, ba su suke da tsarkin da Allah ya halatta ba, idan sha'awa kuke buƙata ku je ku neme su mana, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala takhuzuni fi dafi, dan Allah kar ku kunyata ni akan bakin nan da suka zo. Alaysa minkum rajulun rashid, dan Allah cikin ku ba wani mutum da ya san ciwon kansa da zai jagoranta cewa wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Yana gama bayanin, kalu suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, ka san mu ba mu buƙatar 'ya'ya mata, wa innaka lata'lamu ma nurid, ka san mu abin da muke buƙata. Haka suka faɗa min. Qala sai ya ce musu law anna li bikum quwwatan, wallahi da a ce ina da ƙarfi, Aw awi ila rukunin shadid, ko ina da wata jama'a da zan iya tattarowa in haɗa ƙarfi da su dan in yaƙe ku akan wannan ɓannan, wallahi da na yi. Wanda ba yadda zai ka duba a ce gari ya lalace, lalace wadda baƙo namiji bai isa ya zo garin ba wajen ka kana annabin Allah, sai wasu ‘yan iska matsiyata a gari sai sun duro, ko kana so ko ba ka so sai an danne shi an yi amfani da shi. Eh, to lokacin ne ya ce lau anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. To wannan shine hatta idza sai asar rusul din. Annabi Lut ya riga ya ɗeba tsammani ba abin da zai iya, yana ganin ga baki sun zo gurin shi mutanen kirki, amma mutanen gari an zo ana so sai an kunyata shi an tozarta shi. To lokacin ne suka ce qalu ya Lutu inna rusul rabbika, ya Lut mu da kake gani fa ba mutane ba ne, manzannin Ubangijinka ne, lan yasilu ilaika, ba za su iya kaiwa zuwa gare ka ba. Duk wannan zaburwan da kaga suna ya ƙyale su, ba wanda zai iya karasowa nan. Da haka yanzu abin da muke so da kai yanzu, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka ɗibi mutanenka ka fita da wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahadun illa mar'atak, kada kowa ya waigo sanda za ku fita sai matarka. Allah ya ce innahu musibuha ma asabahu, ita kan duk bala'in da za a yi wa mutanenka sai an mata. Kuma muna faɗa maka yanzu inna mau'idahum as-subh, lokacin da aka ɗiba daga nan ne kawai zuwa asuba shine lokacin da suke da shi. Ka san shi kuma ɗan adam wa kana al-insana ajula, yana ganin ma yadda hankalinsa ita shirye ya ɓaci bai ma kamata a jira zuwa asuba ba. Suka ce masa iya haƙuri, alaysa subhu bi qari, ai asuban ta yi kusa, ba ni gakka damu, ya haƙuri jira kawai daga nan zuwa asuba zaka ga abin da zai faru. Allah ya ce falamma jaa amruna, lokacin da al'amarin mai zo na azaba za a yi, ja'alna aliyaha safilaha, sai aka ɗauki garin aka ausaddan, wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Allah ya ce musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'i. Ka duba ka gani fa, su zo saboda isgiri annabin Allah banna yana cewa cikin ku dan Allah ba wani wanda ya san ya kamata a bari. Haka annabi Nuhu Allah ya ce kadzabat qablahum qaumun nuh fakazzabu abdana, bayan sun ƙaryata bawan mu wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, wasu tujur suka dinga buga mai tsawa. Daga nan ne al'amari da ya kai yadda ya kai fa da rabbahu, ya daga hannu ya roki Allah ya ce Allah anni magalubun, Allah an fi ƙarfi na fanta sirka kawo mun agaji. Shikenan ka kusan dama da zaran aka ce maka abu an kai inda Allah zai shigo to shikenan. Shikenan ana yin haka Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir, aka ce sama duk wata ƙofar ruwa ta buɗe, wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, ita kuma ƙasa aka ce duk wani idan ruwa ya dare kawai. Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, muka ɗauke shi akan wani ƙaton jirgi wanda aka buga shi da wasu katakai da wasu irin kusuna. Wannan jirgin ba inji ba komai, amma tuƙa ta wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. In ana so ta yi tafiya kawai sai a ce bismillah, in ana so ta tsaya kawai a ce bismillah sai ta tsaya. Shi yasa Allah ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Nan Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Haka aka yi musu. To wannan shine isgili da suke a matakin farko. Daka duk yadda wani zai maka isgili ko ta comment ne ko gaba da gaba, kar ya dame ka, ya haƙuri. An gane? Wasu sai ka ga hankalinsu in sun ga an zazzage mu ko an yi wani abu sai hankalinsu na ce wala ku daina damun kanku, bai da mun ma wuce wannan matakin yanzu. To shine malam daga ciki akwai isgili. Wa min asalibihim, daga cikin uslubun su fi sukhriyati wal istihza'i, wajen isgili akwai addahiku, dariya. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu, wa'inda suke mujrimai ne masu kunnan kashi suna wa'inda suke masu imani dariya. Allah shi yasa ya ce wa idza marru bihim yatagamazu, in sun wuce sai a dinga zumdan su, wani lokaci a nuna da baki, wani ma saboda dangane da ainihin wato ayoyin.
To wannan yana daga ciki. Matakin farko shine ainihin wato dariya akan abin da bai kamata a ce sun yi ainihin wato dariya a kansu ba. Shi yasa goga can Allah ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Yau ne za mu saka ma masu imani akan abin da kafirai suka dinga musu dariya a duniya saboda sun bi Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To wannan yana daga ciki. A can cikin Suratul Mu'min da Allah madaukakin sarki ya faɗi me zai faru a alƙiyama. Ai Allah madaukakin sarki in ƴan wuta sun ce a sassauta musu su fita daga ciki, Allah zai ce musu innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna warhamna wa anta khairur rahimin fattakastumuhum sukhriyan. Kuka riƙe su kuka dinga musu izgiri ko hatta an saukum me har sai da kuka man wa kuntum minhum tadhakun, sai kuka dawo kuna musu me dariya. Shi yasa Allah ya ce inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Da yau zan saka musu saboda abin da suka yi na haƙuri na dariya da kuka yi ta musu a duniya, cewa to yau ɗin nan su ne masu samun babban rabo. Shi yasa duk wanda ya maka izgili a duniya saboda ka bi Allah, wala ya haƙuri, akwai ran da zaka rama. Gaddama ne fa akasarta jidalana, kuma gaddaman ma da yawa kake. To kana ta cewa in ba a yadda da kai ba Allah fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. A zo da azabar in dai da gaske kai annabi ne Allah ya aiko ka. Qala ya ce musu inna ma ya'tikum bihi Allah in sha'a. Abinda ai idza marra al-mu'minu, idan mu'minai suka wuce mu'minuna bil kuffar daga kafirai, tagamazu fi ma bainahum sukhriyatan wastihza'an, sai su dinga nuna su tsakanin su, nuna su ce ka cika magana. In ka ja baki kai shiru a ce ko malamai sun ƙi faɗa gaskiya, to sai ka rasa wanne za ka yi. Ni fa tun da na gane cewa ɗan adam ko Allah bai iya mai, daga nan na huta. Al-Imam Shafi'i yana faɗar wata magana yana cewa zama bebe wa in kana min diqan yaquluna ahdaru. In kuma kana magana in abu ya taso kuma su ce maganganunka maganganun banza ne ba su da amfani. Wa in kana qawwaman wa bil-laili sa'i, wa in kana qawwaman ko wa in kana sawaman wa bil-laili qa'iman. In kana tashi kai azumin nafila da rana kai sallah da daddare, yaquluna zarraqun yura'i wa yamkuru, kuma su ce riya kake ba dan Allah kake yi ba. Shi yasa ya ce to fala taksha illa Allah jalla jalaluhu, kar ka ji tsoron kowa in ba Allah ba, huwal wahidul mannanu Allahu akbar. Abinda al-Imam Shafi'i ya faɗa kenan. To haka munafikai suke yi, ay yibunahum fiha, suna aibata su a ciki. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza, narkon bala'i ya tabbata ga al-humaza. Humaza shine at-ta'anu al-muktabu, wanda yake sukar mutane mai giba. Lumaza kune shine al-ayyabu, mai yawan aibata mutane. Sannan abu na huɗu shine at-ta'yiru, aibatawa. Qala ta'ala hakiyan qawla fir'auna liqaumihi, Allah ya hikaito maganan fir'auna dangane da mutanansa fi ta'yir Musa alaihi salam, wajen aibata Annabi Musa bil ay, wajen abin da ake ce masa wato in inniya ko in ina. Ya ce am ana khairun, kunni ne mafi alheri ko min hada alladhi huwa mahinun, akan wannan wulakantaccen da wala yakadu bin ko magana ma bai iya ba. To shine malam yake cewa ai la yakadu yafsahu an kalamihi, bai ma da fasaha idan yana magana. Shi yasa kaga Allah da ya tashi ya ba Annabi Musa ce wa zakur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan. A wata riwayar innahu kana mukhlasan. Annabi Musa a kankin kansa mukhlisi ne, babu wani abu da yake yi wanda yake na raban shi ne wanda ba raban Allah ba. Dan dama ita kalmar ikhlasi tana da ma'ana guda biyu tun a luga na Larabci. Yanzu Annabi Yusuf Allah ya faɗa a hikayarsa lokacin da suka ce qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fakun ahadana makana inna naraka minal muslimin. Qala sai ce musu ma'adallah an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idan lazalimun. Allah ya ce falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Lokacin da suka ɗeba tsammani sai suka keɓanta suna mitin.
Da haka al-ikhlasu daga cikin ma'anarsa akwai keɓance abu. Sannan al-ikhlasu daga cikin ma'anarsa tun a lugar Larabci akwai tsantsar abu. Min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina. Da haka mai ikhlasi ya keɓanta aikinsa na Allah ne kaɗai. Sannan kuma tsantsar aikin in ba ga Allah ba, ba wanda za a yi shi. Da haka Allah sai ya ce innahu kana mukhlisan. Lokacin da ya zamanto mukhlisi, to waccan qira'ar innahu kana mukhlasan, to sai kuma aka tsarkake shi, sai ya zama manzo annabi. Wannan ƙarfin ikhlasin ne aka ce wa Annabi Musa ga annabta. Ya ce Allah wa akhi Haruna, ga ɗan uwana Annabi Haruna, huwa afsahu minni lisanan. Allah ya ma fi ni fasaha gurin magana, Allah ka aike ni tare da shi. Abinda fa Annabi Musa ya yi fa, duk yadda zaka sawwara shi a kwakwalwarka ya wuce. Mafi ƙarancin yanzu, tunda mutane da kuɗi suka yi imani ko, a ce a kawo dala tiriliyan 1, a ce gashi an baka dala tiriliyan 1, ba naira ba, a ce gata, sai ka ce to wallahi ina da wani ɗan uwa ina ganin yafi ni buƙata. To annabta ba aka ce masa gata. Wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiya. A annabtan ya fi Annabi Haruna matsayi da girma a gurin Allah, amma ya ce Allah Haruna akhi, ga ɗan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisanan. Allah ya ma fi ni fasaha gurin magana, ka aike ni tare da shi. Yasa duk in dai injin ɗin da ke motsa ka Allah kake nufi da aikin ka, ka huta, kakka damu da kuwa. Wannan kuma baka buƙatar wai sai mutane sun gamsu, a'a shi Allah kai da shi in ya gamsu kai ka rabu da mutane, shikenan kawai. An fahimta ai. Shi yasa shi Abdullahi Gwandu ke cewa laysa lima tabni yadullahi hadimun. Duk abin da hannun Allah ce ta gina shi babu wanda ya isa ya rushe shi. Wa qad kanat quraishu, Quraishawa sun kasance to ayyuru nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, suna aibata manzon Allah bi annahu abtaru, cewa annabi yana da yankakken baya, ai la aqiba lahu, ba shi da ɗa wanda zai gaje shi. Yushiruna bidhalika ila mautu dhukuri, suna nuni zuwa ga wannan mutuwar maza min auladihi sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin ƴaƴan manzon Allah. Fa anzalallahu azza wa jalla, Allah sai ya saukar fil radd alaihim, wajen mayan musu da martani. Allah sai ya ce inna a'tainaka al-kautsar, mun baka al-kautsar. Dan haka al-kautsar yana wazani ne na alfau'al, ya ƙunshi alkausar ma'anarsa shine alkhairu alkathir, mun baka alheri mai tarin yawa. An fahimta ai? Yawa sa taukin kausara da ake fassarawa hadisi da ya zo zai zama yana daga cikin alherin da Allah ya ba manzon Allah. Na Fatima da wasu ke fassarawa da shi yana cikin alkhairin, ba ita bace kadai kausar din. Matan ƙwarai da Allah ya ba annabi yana cikin alkausar din. Sahabbai na kirki da Allah ya ba manzon Allah yana cikin alkausar din. Na ji wani makakke kwanan nan, akwai wasu makakku guda biyu. Aya ma zama dole ma sai na zo na hau kansu wallahi. Hawa na karatu. Wanda suke bibiyar shafukan mu kawai su bi. Ya zo yana maganan wai cikin sahabban annabi akwai munafikai, wai yan shi'a da ake cewa, sai ya jawo aya wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna, sai ya jawo min ahli al-madina. Miskini bai san cewa munafiki daban sahabi daban ba, bai sani ba. An fahimta yi? To don haka Allah ya ba annabi alkhairi mai tarin yawa. Yanzu alqur'ani ba alkhairi ba ne? Ya shiga cikin alkausar din. Kuma ba za ka gane haka ba, Allah ya baka abokai na kirki, ya baka ƴaƴa na kirki, ya baka mata na kirki, alkhairi ne. Sai ka samu wanda aka jarrabe shi da muguwar mata, shi zai faɗa maka haka. To duka wannan alkausar ɗin Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da aka fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangiji ka, wani har ka soke dabbarka ta hadaya. Inna shani aka huwal abtar, duk mutumin da yake mai kinka shine mai yankakken baya. Da aka yi zamanto shi yasa muke cewa ba Da wuya kaga ɗan adam ɗin da isa makansa cikin jarabawa. Ku fahimci wani abu, yana daga cikin wawanci da sokanci da wani sanda kake faɗa mai cewa mu koma zuwa ga Allah, sai ya ce maka ai ga Faransa nan, ai ga Amerika nan, ga Ingila nan. Kai baka san cewa Allah cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahida ba, ba dan duk duniya kada kowa ya zama kafiri ba. Ai cewa la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alaiha yazharu. Allah ya cewa da duk wanda ya zama kafiri ma gidan zinari zan bashi a duniya. Haka Allah ya ce, dan ka gane bai da kowace irin kima. Kai ka ce nashi ne, to kana tsammanin ka ce nashi ne kuma sai maka mu'amala irin wanda kuma ba nashi ba ne. Ai shi yasa ya ce maka a hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna, kuna tsammanin a ƙyale ku saboda kun ce kun yi imani, ba za a gwada ku ba. Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al Allah ya gwada wannan ke gaban ku dan ya bayyana ga duniya a gane suwaye masu da'awar imani da gaske kuma suwaye maƙaryata. Wannan gwajin ne yasa duk wanda ya taso a cikinmu ya girma da mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya san yadda iyaye ke kawo wa ɗansu ɗauki a lokacin da ɗan ke buƙatar gudunmawa. Amma ya aka yi mutum ɗaya ɗaya ƙwallon ƙwal wanda aka yadda a sama da ƙasa Allah bai da kamarsa, amma shi aka ɗauke mahaifin nasa tun kafin izo duniya? Ya aka yi Allah ya masa wannan mu'amala? So da tun daga ran da ka ce kai na Allah ne, ya ce maka latubula wannan fi amwalikum, wala zan jarrabe ka a dukiyarka, wa anfusikum, zan jarraba ka a kankin kanka, sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, sai kun dinga jin maganganun banza wajen waɗanda muka ba littafi kafin ku, za ku ji a wajen Yahudu, za ku ji a wajen Nasara, wa min alladhina ashraku adan kasira. Allah ya ce za ku ji. Sannan ya aka yi kafin ya zo duniya da shekara 6 Allah ya ɗauke mahaifiyarsa? Ya aka yi duk in ka karanta littattafan siyaru da tarihi a ce maka mahaifin annabi ko da ibar duniya walam yatruk lahu shay'an min al-mali, bai bar masa ko sisi ba. Rashin cewa bai bar wannan kuɗin ba, bai gaji komai ba, ai yana daga cikin dalilan da kafare suka dinga cewa mali hadar rasul, wannan wani irin annabi ne a ce ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana shiga kasuwa, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun. Wai me yasa Allah bai saukan mai da taskar arziki ba, ko ya zama yana da wata katotuwar gona da ya tashi kawai sai ya shiga ciki ya ɗibo abu? A lokacin da yake tsananin buƙatar gudunmawa ta, a lokacin Allah ya ɗauke ta. Duka ƴaƴan manzon Allah da ya haifa, a gane na Fatima fa a cikin ƴaƴan annabi fa ita ce ƙarama fa. To duka duk ƴaƴan da annabi ya haifa gaba ɗaya su shida, ɗaya ne kaɗai ya tafi ya bari, duka shi rufe su da kansa. Eh, kai kana nan ka ce kai na Allah ne, kuma kana so komai haka kake so a rayuwa ya tafi ba matsala. Eh, ka daina wannan tafi. In ma ka yi fushi ka ce baka yadda ba, ba za ka iya canja abin da ke gurin Allah ba. Wannan ita ce magana tabbatacciya. Da haka sai muka ce dukkan wani malami da yake da ɗalibai, yi ƙoƙari karantar da mutane don Allah. Wannan maganar na faɗe ta a Ramadana ta tada ƙura. Na ce da muna zagin ko muna aibata 'yan ɗariƙu a kan wannan, kuma wallahi daga cikin cutar da za a yi ma addini ya koma gado ba cancanta ba. Muka ce ga manzon Allah ya bar duniya, amma a faɗa mana ɗansa ne igaji kujerarsa ko ɗalibinsa? Waye na farko? Ba sai na Bakar ba? Na biyu ba? Na uku ba? Na huɗu sai da na alƙaninsa ne. Ba ya hau kujerar ba ne dan ƙanin annabi ne, wallahi ya hau kujerar dan ya cancanta ya hauta ne. To sai kowane malami yanzu ya koma yana ƙoƙarin kawai ya za a yi ya kafa ɗansa. Wani ɗalibin yana tare da kai shekara da shekaru, da shi aka yi fafutuka aka je aka auro uwar wannan yaron a gabanka Aka haifuwa ya a gabanka aka haifi yaron ya taso. Su kuma ɗalibai ya kamata su ji tsoron Allah. Dan ɗaya daga cikin abin da wasu da yawa daga cikin malamai suke jin tsoro shine rashin wafa'i. Ka karantar da ɗalibi da kawai ya samu dama kuma sai ka ga ya dawo kai yake cin dunduniya, kai zai kwasarwa kafa. Yawa, duk ba malami na addini ba, duk mutumin da Allah ya haɗa ka da shi ya maka alheri a rayuwa, to cikin abin da zaka dinga yi, in dai kai ɗan halal ne ba ɗan banza ba, to kar ya zamanto kana manta alherin da mutane suka maka. Shi yasa a ramuwa ɗaya ake so a rayuwa, kuma wannan ya ƙunshi rayuwar manzon Allah. Duk wanda yawa annabi alheri sai da annabi ya rama mai. Shi yasa kaga Allah ya ce masa tun a farko, wala tamnun tastaksir, kada kai kyauta kana neman ƙari akan kyautar da kai. Allah ya ce wa annabi kada kai haka, kada kai haka. To in ɗalibai suka kiyaye wannan, su su zamanto masu wafa'i, to malamai su kuma su karantar da addini saboda Allah. Kai kai in ka tafi ka yanzu Malam Bakar Gumi da ya bar duniya, ɗaliban da ya bari a duniya, dan Allah bai bar baya ba?
Ya bar baya sosai.
Eh.
Sosai.
To in ka bar ɗaliban da za su karantar da addini bayan baka, in ka tafi ka bar baya. In Allah ya ga dama ya tashi wani daga cikin duk kujerun da zaka ga an zo ana rigima, zaka samu asalin masu kujerun su fa ba wani suka gada ba ba. Allah ne kawai ya ga dama ya kafa su. Ba haka ba ne? Yanzu Malam Jafar, da Allah wa ya gada? Ba Allah ba ne kawai ya ga dama ya kafa shi? To dan me za a zo ana rigima akan wanda zai gaji Malam Jafar? Shi wa ya gada? Kowa ya tashi ya aiki, wa qul imalu, a tashi a yi aiki, fa sayarallahu amalakum. To wannan shine sana. Abu na biyar, al-ihtiqar wal izdira'u, wato wulakantarwa da tozartarwa. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa hakiyan qawla ashab Madyan, yana hikaito maganganun ma'abucin Madyana, shine Annabi Shu'aib, li nabiyihim Shu'aib alaihi salam, muhtaqirina lahu, yayin da suke magana suna ƙoƙarin kaskanta shi da wulaƙanta shi. Ai cewa suka yi, qalu ya Shu'aib ma nafaqahu kaseeran mimma taqul. Kana magana, mu wallahi magana ma da kake ba ma ganewa muke ba. Shi fa Shu'aibun nan fa, annabi ikira shi fa ice masa khatibul anbiya, saboda tsabar bala'in fasahar magana da Allah ya bashi. Amma gashi yanzu ya zo yana magana, sun kalle sun ce ya Shu'aibu ma nafaqahu kaseeran, da yawan ma abin da kake faɗa wallahi mu ba maganewa ma muke ba. Sannan wa inna da naraka fina da'ifa, muna ganin ka a cikin mu kana da rauni. Walaula rahatuka la rajamnaka, wala ba dan jama'a ka ba da mun kashe ka, wa ma anta alaina bi aziz, kuma ba za ka gagare ma. Qala, ya ce musu, ya qawmi arhati a'azzu alaikum min Allah wattakhadtumuhu wara'akum zuhriya. Yanzu mutane na shi yasa kuke ganin kaza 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 kaza. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa hakiyan qawla Fir'auna fi ihtiqari Musa alaihi salam, wajen wulaƙanta Annabi Musa da ya ce, am ana khairun, yanzu ni ne mafi alheri, min hada alladhi huwa mahinun, akan wannan wanda yake wulakantacce, ai haqirun da'ifun, mai rauni kuma kaskantacce wulakantacce. Wannan ya zo cikin Ibnu Kasir, Tafsirul Qur'an al-Azim, mujalladi na 4, shafi 100 da ainihin wato 30. Wa qad ta'arrada ko tu'urrida nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama li shay'in min zalika, an gitto wa annabinmu da wani abu kwatankwacin irin wannan. Faqad akhraja Abu Na'im al-Asfahani fi Dala'il bin Am wa Khubayb bin Amr wa Mas'ud bin Amr farada alaihim nafsahu. Wa'annan suna da alaka, yan uwa ne wa'annan mutanen uku. Da manzon Allah ya zo sai ya bujuro mu wa'annan mutanen guda uku kansa, wa shaka ilaihimul bala, ya ba su labarin cewa ga matsalolin da yake fuskanta. Ku fahimci Makka ba, amma bar manzon Allah fa ya fito ya kira mutane zuwa ga Allah, wannan abin ya gagara fa. Kuma a garin aka haife shi, a nan ya taso, yana da ƴan uwa, yana da dangi. Wa man tahaka qaumuhu minhu, da yadda mutanansa suke keta alfarmarsa. Faqala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce, ana ni ɗin nan asruqu siyabal Ka'aba, zan sace rigar Ka'aba. In kana Allahu ba'athaka bi shay'in qad, idan Allah ya aiko ka da wani abu.
Wa qala akharu, ɗaya yake cewa wallahi la ukallimuka ba'da majliska hadhihi kalimatan wahida abadan, ba zan ƙara yin magana da kai ba ko da kalma ɗaya ne bayan wannan. La'an kunta rasulan la'anta a'zamu sharafan wa haqqan min an ukallimaka. Wato a ce ka kasance wai manzo, kana da daraja, kana da wani haƙƙi, ni wato ya fi mun akan in maka kalma guda ɗaya. Wa qala al-akhar, ɗaya yake cewa a ajiza Allahu an yursila ghayraka, yanzu a ce Allah ya gajiya ya rasa wanda zai aiko sai kai. Wa afshaw fi saqifi dhalika alladhi qala lahu. Bayan da annabi ya zo yana neman gudunmawa su ukun nan da ba su ba annabi gudunmawa ba, kuma maganar da suka yi da annabi sai suka ɗauke ta suka yaɗa cikin wannan ƙabila ta ita saƙifa ɗin nan. Washtama'u, sai suka taru, yastahzi'una bi rasulillahi, suna wa annabi izgili. Wa qa'adu lahu saffaini ala tariqihi, suka zauna suka yi sahu bi akan hanyar da annabi zai dawo. Fa aka zo bi aidihim alhijarata, sai suka ɗauki duwatsu da hannayensu. Fa ja'ala la yarfa'u rijlahu wa la yada'aha illa radakuha bil hijara. Yanayin duwatsun da suka tara sai zamanto ba yadda za annabi ya ɗauki ƙafar sai ya ajiye, face duk takun ƙafa in ya ajiye sai ka samu dutse ne yake sauka. Wa hum fi zalika yasta'di'una wa yastakhiruna. Ga jifa suna yi, sannan kuma tare da jifan ga isgiri ana wa manzon Allah. Abinda suka yi kenan. To wannan yana daga cikin nau'i na ainihin wato isgiri din. Wannan ya zo cikin Dala'ilin Nubuwa, Bayrut Alamul Kutub, shafi 103. Sannan abu na biyu, wayancan duk ƙarƙashin gaba ta ɗaya ne, istihza'i, izgili. To ƙarƙashin sa akwai abu biyar ɗin nan da suke yi. Abu na biyu shine at-tajwi'u. In an bi wayancan matakan na izgili ba a yi ba, to sai a ga ya za a yi a sa muku yunwa. Yunwa, shine suke ce masa alhisaru al-iktisadi, wato sa muku takunkumin karya tattalin arzikinku, abin da ke gurinku ba zai fita ba, sannan na wani ba zai shigo muku ba, a yunwatar da ku. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa ya ce humul ladina yaquluna, su ne wa'inda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kakku taimaka wajen ciyar da waɗanda suka taru wajen manzon Allah hatta yanfaddu, har sai wahala ta yi wahala kowa ya watse. Ku ƙyale su, ai dama ba 'yan garin nan ba ne, baƙi ne zuwa suka yi. To abin da ya kamata a yi, duk wanda yake ba da wata gudunmawa ya janye. In suka ji bala'i za su koma inda suka fito. Ke yasa a daina gorin gari jama'a. Yawwa, in ana maganan addini kaga mutum yana gorin gari, to alama ne ta munafiki ne. Yawwa, a daina gorin gari. Ka san wani kuwa addini in ana tattauna, in ya rasa yadda zai da kai sai ya ce to yaushe wani bako ne fa a garin nan fa. To yadda ka ce bako ne, haka aka ce wa annabi bako a Madina. Yawa, suna cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka fi ra's al-munafiqin Abdullah ibn Ubay lamma qala li ashabi, yayin da ya ce wa sahab mutanansa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kakku taimaka ma ku ciyar da waɗanda suke wajen annabi hatta yanfaddu min hauli, har sai sun watse daga gefen manzon Allah. Wannan ya zo a shafi na 193 a cikin Dalailin Nubuwa. Wa fi ba'dir riwayati annahu qala, a wasu ruwayoyin ya ce annahu qala, ya ce hada ma sana'atum bi anfusikum, ai ga abin da kuka yi da kanku. A halaltumuhum, kun saukar da mutanen nan bila da kum garuruwanku, wa qasamtumuhum amwalakum, kun ɗauki dukiyarku kun raba musu. Amma wallahi, ya ce ina rantsewa da Allah, law kafaftum anhum, da za ku kame, latahawwalu ankum min biladikum ila ghayriha, da sun bar garuruwanku sun koma wasu garin, sun ban muku garinku. Tunda ai mun san cewa da Madina Makka ta yi tsanani a karan farko aka hana annabi yaɗa addini. Ai mutane ne suka tashi daga Madina sun tafi aikin hajji irin na jahiliya. A wannan mausim ɗin annabi ya amfani a aikin hajji ya kira mutane zuwa ga Allah, aka samu mutum 10 cikin mutanen Madina suka musulunta. To shine da suka dawo Sai ya turo Mus'ab bin Umair cewa ya zo ya karantar da su. Shekarar da za su ƙara dawowa, kafin shekara ta zagayo, shine babu wani gida a Madina face sai da labarin musulunci ya je wa gidan. Shine aka sake zuwa aka yi aƙaba ta biyu tare da wakilai wajen mutum 70 da wani abu. Suka ce Annabi ya baro Makka ya dawo Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. To shi yasa yanzu yake cewa law kafaftun anhum, ai da za ku kame, la tahawwalu ankum min biladikum ila ghayriha, ai da sun juya sun ban muku garinku sun koma wani garin, sun ƙyale muku garinku. A dama ba ku kuka je kuka gayyato su ba, kuka ce su zo. Wannan ya zo cikin Ibnu Kasir, mujalladi na 4, shafi na 317. To shine malam sai ya ce innaha da'awatun sariha, wannan da'awa ce wacce take a fili, li fard hisar iktisadi, wato wajen farlanta sata kunkumi na karya tattalin arziki, ala atba'id da'awa, akan waɗanda suke bin da'awa, liyanfaddu an sahibiha sallallahu alaihi wasallama, dan su watsi daga ma'abucin jagorancin da'awar, shine Annabi Muhammad, ta hata wata'atil ju'i wad-diqi, ƙarƙashin damƙa na yunwa da kunci. To yanzu ka san musamman mutanen mu yanzu malam, yadda aka koma malam, mutane kai ka ce musu, in ka tambayi wani marrabuka zai ce maka abinci, ma dinuka zai ce maka me, ma nabiyu ka zai ce, man nabiyu ka zai ce maka me, abinci. Aka zo aka ce dama an sa takunkumi dan a karya mutane kuma ta fuskar addini, yunwa ba sai dai da hali ba. Eh, wa hada ainu ma fa'alatku Quraish, wannan shine ainihin abin da Quraishawa su ma suka yi fi Makkata, a Makka, yawma an qata'at Bani Hashim, ranar da Bani Hashim suka yanke, fi sha'bi Abi Talib, a shi kwari na Abi Talib, liyan faddu, dan su watsi, an nusratu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akan taimakon Annabi, wa yusallimuhu, sannan su miƙa shi lil mushrikina, ga mushrikai. Wa qad dhakara Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tarihihi anna mushriki Quraish, mushrikan Quraisha, ijtama'u, sun taru, fa ajma'u amrahum, suka yi ijma'i gabaki ɗaya, Allah yujalisu Bani Hashim wa Bani Abdul Muttalib, kada su zauna da Banu Hashim da Bani Abdul Muttalib, wala yubayi'unahum, sannan ba za su siyar musu da komai ba, wala yadkhulu buyutahum, ba za su shiga gidajensu ba, hatta yuslimu Rasulullahi lil qatl, har sai sun mika Annabi dan a kashe shi. Sahisa kuma ku duba ku gani, ai ƙasashe manya yana daga cikin abin da suke amfani da shi yanzu. In ana so a sama ƙasa mai matsala, sai a sa mata hisa, takunkumi. Don haka ko tana da abu, sai dai ita abin ya shafa a mai a gida, ba ta da ikon yin mu'amala da wata ƙasa, sannan ba za a shigo ƙasarta ba, sannan ita ba za ta fita daga cikin ƙasar ta je mai ba, ta je wata ƙasa. Haka ake yanzu wannan hisar ɗin. To shine malam yake cewa katabu fi dalika, suka rubuta a cikin wannan sahifatan wa uhudan wa mawasiqa, a jikin takadda, wato wasu alƙawura, la yaqbalu min Bani Hashim sulhan abadan, kuma suka ce ba za su taɓa karɓan sulhu daga Banu Hashim ba, wala ta'khudhuhum bihim ra'afatan, sannan ba za su taɓa tausayawa Annabi ba. Kuma a lokacin ma fa akwai a cikin Bani Abdul Muttalib ɗin nan da Bani Hashim ɗin nan waɗanda ba musulmi ba ne, amma kasancewa kawai suna goyon bayan Annabi saboda ɗan dangi ne, amma aka ce duk a tattara su a musu wannan hukuncin na hisar ɗin nan. Wanda kun san tarihin abin da ya faru na wannan abin da aka yi, har sai da ta kai al'ummar musulmi babu abinci, sun koma ganye suke ci, kuma a ciki har da manzon Allah. Yasa nake cewa da yawa an samu addini a sama. Shikenan shine ya ce hatta yuslimuhu lil qatl. Falabisa Banu Hashim, Banu Hashim sun zuna fi shi'ibihim, a wannan kwarin, salasa sinin, shekara 3 fa, ba wata 3 ba ma. Washtadda alaihim albala wal jar, bala'i da tsanani yi musu yawa, wa qata'u anhum al aswaqa, suka yanke musu kasuwanni.
Wala yatrukuna lahum ta'aman yaqdamu Makkata, ba sa barin wani abinci ya shigo garin Makka, wala bai'an, ba su yadda da wani siye ko siyarwa ba, illa badaruhum ilaihi fashtaruhu, face su za su yi gaugawa su sai abin, ba za su bari abin ya shigo Makka ba. Yuriduna bidhalika, suna nufi da wannan, an yudriku sabka dame Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan ya ba su damar, a ba su dama su zubar da jinin manzon Allah kawai. Akan wannan aka tattaru da wanda yake musulmansu da wanda ba musulmansu ba, saboda suna goyon bayan manzon Allah, aka ce wannan shine hukuncin da za a yi musu. To wannan yana daga cikin matakan da duniya take ɗauka. Shi yasa malam yake cewa innahu uslubun qadimun, wannan hanya ce da daddiya, tawarathahu almujrimuna jilan ba'da jilin, masu kunnen kashi masu faɗa da addini sun gade shi generation bayan generation, limuwajahati da'awati war rusuli, dan fuskantar da'awa da da'awar da annabawa ke kai. Ghairu abina bi tadawu'il ju'i, ba sa kuma ainihin wato kakka ɗauka wai ba su yawaita ba dangane da abin da ya shafi hanyar yunwatar da mutane, wa aninil marda, ga kukan marasa lafiya, wa sarakul atfali, ga kuma kukan ƙananan yara. Duk a wannan lokacin fa ga yunwa mai tsanani, ga marasa lafiya, ga kukan ƙananan yara, wan nisa'i, da mata, wa hum lijana'ati nufusihim, saboda ƙasƙancin da ransu take da shi, suna tsammanin ya hasabuna anna luqmatal aishi, loma ta rayuwa, hiya kullu shay'in fi hadhihi alhayat, sun ɗauka shine kowane irin a rayuwar duniya. Shi kawai dama akwai abubuwan da Allah ya sa a rayuwar duniya, dan adam ko ya motsa ko bai motsa ba, Allah kawai haka zai yi su. Yanzu da safe in gari ya waye, ko ka motsa ko baka yi komai ba, Allah zai fito da rana. Amma akwai abin da ya sa cewa sai ka yi in ma kamar me ruwa daga sama, abin da Allah zai maka kenan. Amma abinci, Allah ne zai je gona yi maka shuka abinci ya fito? Wallahi sai ka motsa. To in ya ga dama shine kai motsa ci abinci, in ya ga dama ya kosar da kai. Shi yasa yana na Maryamu halin da take ciki a sanda ta samu kanta, Allah da ya mata ɗaukar ciki, haihuwa, yanzu Annabi Isa ya fara magana, amma aka ce mata wahzi ilayki bi jiz'in nakalati tusaqita alayki rutban mai, saboda ana buƙatar sai ta motsa, sai ta yi wani abu. Kama hiya fi tasawwurihim, kamar yadda suke surantawa. To in Allah ya ga dama zai iya rayar da kai wallahi ko ba abinci. Ni na ga wanda ya faɗa rijiya, da ya faɗa rijiya da shi da ƴan uwansa suna haƙar rijiyar, rijiyar ta zabtaro ta faɗa, sai aka ɗauka cewa shikenan rijiyar ta riga ta rufe da shi ya mutu. Ashe sanda rijiyar ta zabtaro ta faɗo, inda yake haƙan gefe akwai guri, yana matsawa sai ta zo ta faɗa. Sai bayan shekara 16 aka zo za a yi wani aburin da aka sake haƙa gurin, yana nan a inda ya matsa gefe a tsaye, yana nan a shekara 16. Kawai an dai fito da shi ya riga ya furfura ne. Don ka gane Allah ne ke raya mutum kawai in ya ga dama. Rayuwar ba ta da alaƙa ko ci kowa ko sha, shekara 16 a yadda yake. Eh, ka gani? Fa yuharibuna biha almu'minina, sai suke yaƙar mu'mine da wannan hanyar. Wa qad nasu, sun manta, fil waqti nafsihi, a wannan lokacin, haqiqatan muhimma, wata haƙiƙa mai muhimmanci, yuzakkiruhumullahu biha fi khitamil aya, wacce Allah ya tunatar da su a ƙarshen aya, bi qaulihi tawalillahi khaza'inus samawati wal ardi, ai taskar arziki na sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na waye? Amma walakinnal munafiqina, rashin fahimtar munafikai ne yasa suke ganin a'a akai ai kaza, a ƙyale su za su yi ainihin wato yi kaza. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ana nuna cewa lokaci yayi, bari mu tsaya nan. Magana nake so in rufe da ita, ita ce maganar abin da ya shafi matsalar aikin haji.
Kamar yadda kowa ya sani, an naɗa sabon shugaban hukumar alhazai, shine Profesa Sale Pakistan. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ta'ala ya masa jagoranci, ya riko da hannunsa, ya ɗora shi akan daidai. Sai dai abinda Bahaushe ke cewa, wani hanzari ba gudu ba. Waccan shekarar, ba wannan shekarar ba, shekarar nan dai da ta wuce, kowa ya san an je aikin hajji ya kai kimanin naira miliyan 8 da wajen 500,000, ko haka ne? To bara fa nawa aka je aikin hajji? Eh?
Shida. Shida ya kai kusan shida.
Bai kai miliyan 6 ba ko ya kai? Bai kai ba? Miliyan 5 da wasu da yankai. To bara da aka je miliyan 5, bana ya kai miliyan 8. Daga bara zuwa bana nawa ya ƙara? Miliyan nawa? To yanzu tun yanzu an fara magana a matakin farko, ana ganin cewa aikin hajji zai kai naira miliyan 10. Duk da shi ya faɗa, ya ce ana sa ran za a samu sauƙi, haka muke sa rai. Amma irin waɗannan abubuwan muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya. Baran da aka je aikin hajji, Malam Usman, ko kuka san harkar dala, a wancan shekarar dalan a nawa take? Waccan lasiya, ba bana ba. 400 da wani abu, 800 da wani abu. Bana dalan a nawa take? 1,000 da aka je aikin hajji. A'a, lokacin da aka je aikin hajji ba ta kai 800 ba? 750. To bana da aka je aikin hajji, ko da aka je, dala a nawa take?
Bana?
Eh.
900 da wani abu.
Naira 900 da wani abu bana. To in ana maganan cewa saboda dala ne, to mu dai kiran da muke yi, duk yadda za a yi, a yi ƙoƙari a riƙe shi a hakan, ya tsaya a nawa? A takwas ɗin da wani abu. Wallahi ba maganan ƙari ake ba, saboda ko baran ai kuna kallo, sai da gwamnatin tarayya ta sa gudunmawa, sannan gwamnatocin jihohi suka sa gudunmawa. Shi yasa za ku ga guzuri da ake magana, ni dai a bana ban san wata jiha ba da ta ba wani alaji kujera da ake cewa ko da ya wuce dala 500. Ni ne ban sani ba. Dala nawa? Wanda da za ka ga alhaji in zai tafi, akwai wani ana bashi dala 700, wani dala 1,000 da wani abu. Saboda haka mu kiran da muke yi zuwa ga gwamnatin tarayya, tun yanzu ba albishir ya kamata a fara wa mutane ba wanda zai firgita su a ce zai kai miliyan 10, har wata miliyan 2 ta fara min. Duk yadda za a yi, wanda aka ɗaura ma jagorancin nan, muna masa addu'a Allah ya riko da hannunsa, amma fa duk yadda za a yi, a san yadda za a yi a tare abin nan, yadda yake a haka ya tsaya a haka. Dan ko a yanzu wallahi miliyan 8 kuɗi ne da rabi, wallahi miliyan 8 kuɗi ne. Da haka mu wannan shine kiran da muke akan abin da ya shafi lamarin aikin haji. Su da aka ɗaura musu jagoranci, Allah ya ba su ikon saukewa. Gwamnatin tarayya, Allah ya ba ta ikon yin abin da ya dace akan wannan. Amma lallai muna kira ga duk yadda za a yi gwamnatin tarayya, wannan abin da yake da alaka da ibada, to su san yadda za su yi control ɗin abin nan, kada abin nan ya hau daga yadda yake, yadda ake tunani. Mu shine kiran mu. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Idan Allah ya kai mu gobe, watakila inda wasu matsalolin ma tattauna a can gurin karatu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.